Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran Kwankwasiya Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin magoya baya daga al'ummar Nasarawa na jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran Kwankwasiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana godiyarsa ga al'umman karamar hukumar Nasarawa bisa ziyarar goyon baya da suka kai masa. Ɗaruruwan magoya baya ne suka kai masa ziyara a gidansa da ke Kano. Yana mai bayyana haka a matsayin al'amarin jajircewa, biyayya da kishin al'umma. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya tabbatar da cewa ya karɓi bakuncin ne da yammacin wannan rana 25 ga watan Janairu na 2025. Senata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa ziyarar ya zo a wani lokaci mai muhimmanci da ke fuskantar ƙalubale da jarabawan harkokin siyasa. Ya jaddada cewa tsayin daka da mutanen Nasarawa suka nuna ya kara masa kwarin gwiwa wajen ci gaba da fafutukar kare muradin talakawa da inganta rayuwar al'umma baki ɗaya. Yayin ganawar, Kwankwaso ya ce yana matuƙar jin daɗin yadda al'ummar Nasarawa suka nuna jarumta da kudirin duk wasu matsaloli da suka taso kwanan nan. Kwankwaso ya ce, Na sake jaddada matuƙar godiya bisa jajircewa da kudirinku duk da jarabawar da ta gwada imaninku da juriyarku, kuma zaɓin tsayawa tare da mu domin amfani jama'a." Ya ƙara da cewa irin wannan goyon baya nuna cewa akidar Kwankwasiya ta samo tushe ne mai ƙarfi a zukatan jama'a. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana cewa irin waɗannan haɗin kai da biyayya na cikin ginshiƙan da suka sa ɗarikan Kwankwasiya ce ci gaba da samun karɓuwa a faɗin Kano da ma Arewa baki ɗaya. Kwankwaso ya jaddada cewa shi da magoya bayansa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen kare bunƙasa akidar Kwankwasiya wadda ta talaka ne akan adalci, ilimi, walwala da ci gaban talakawa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce akidar ba ta ginu kan son zuciya ko amfani kai ba, illa burin ganin al'umma sun samu ingantacciyar rayuwa. Ya gode wa al'ummar Nasarawa bisa nuna amana da haɗin kai, yana mai cewa tafiyar tana ci gaba kuma nasara za ta tabbata da yardan Allah da kuma goyon bayan jama'a. Ya yi kira ga magoya baya da su ci gaba da kasancewa masu haƙuri, haɗin kai da zaman lumana, yana mai jaddada cewa makomar Kano da Arewa za ta fi kyau muddin aka ci gaba da tsayawa kan gaskiya da muradin jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.